Haka zan mana bayani a taƙaice akan wannan Zeus Net ɗin nan. Mining ne wanda muna tunanin insha Allahu za a samu alheri sosai. So kamar yadda kuke gani, gashi nan apps nashi, zan tura mana link ɗin a description, kowa ya je ya yi downloading nashi, ya yi creating account. So idan na buɗe shi kamar yadda kuke gani, zai buɗe mana home page ɗin. To idan ya buɗe mana home page ɗin nan, zaka je ka yi downloading nashi, ka yi register, ka yi komai. Za su baka daman yin KYC da komai. Bayan ka yi KYC, da fari ma sai ka yi KYC. In ka yi KYC aka yi approving KYC ka, za su tura maka transaction pin naka a cikin email naka. Za ka je ka ƙofa ka ajiye ko kuma ka canja. So sannan kafin ka fara mining, dole sai ka yi transfer ma wani adadin wani coin kafin nan su baka daman mining. So za su baka 0.1 coin nasu a cikin wallet naka na kyauta. So a cikin na kyautan dole sai ka tura wa wani mai wallet address irin na wannan irin nasu, sai ka tura kafin za a baka daman mining bayan ka gama KYC. So kamar yadda kuke gani, ga total supply nasu nan 1 billion ne, ba yawa. So insha Allah za ta yi daraja. Ga circulating supply nasu nan, gashi nan. So gashi already ni mining nawa ya fara. Amma bayan ka yi joining, ka yi register, dole sai ka yi KYC. An yi approving KYC ka, za a tura ma transaction pin naka email. Bayan an tura maka, sannan za ka zo ka danna akan mining ɗin nan. So in ka zo ka danna nan start mining ɗin nan, ba zai yi ba, zai ce maka sai ka yi transaction ko da kaɗan ne. So abin da suke nufi shine, kamar ni da nake da wannan Zeus ɗin ina mining, dole sai ka tura mun ko da adadi kaɗan ne a cikin adadin da suka baka kyauta kafin su baka daman transaction, kafin su baka daman ka fara mining. So abin da za ka yi shine, in har ka danna ya nuna maka cewa ba zai yi ba sai ka tura wani, sai ka zo nan, ka zo nan misali ka hau sama. Idan ka zo nan misali, ka zo nan ka ga wallet ɗin nan, za ka ga wannan wallet ne. So za ka zo nan, ka zo home ɗin nan, sai ka ce in ka zo home ɗin nan misali, sai ka zo ka ce send wannan Zeus Net ɗin nan. Idan ka danna a kai, to zan bar mana wallet address nawa, sai ka zo ka yi pasting wallet address ɗin. Idan ka zo ka yi pasting wallet address ɗin a nan, sai ka zo ka sa adadin abin da kake so ka tura ɗin. Idan ka sa adadin abin da kake so ka tura ɗin, sannan ka danna send. In ka danna send ɗin, to za su tura transaction pin naka wanda suka tura maka email, sai ka zo ka sa transaction pin ɗin. So idan ka tura mun ko ka tura wani wallet address wanda yake da the same Zeus ɗin nan, sannan mining naka zai activating. In ba haka ba, ba yanda za a yi. So da Allah a yi ƙoƙari a je ayi. Muna tunanin insha Allahu za a samu alheri. Duk mining da aka fara da transaction, insha Allah ana tunanin mining ne mai kyau insha Allahu. So in ka zo nan, ga team nan, su ne mutanen da ka gayyata. The more ka gayyaci mutane, the more za ka samu alheri. Nan kuma wallet ne, in kana so ka ƙofa wallet address naka ka tura wani ya tura maka, za ka iya kai sharing. So nan shine mining naka ya fara kenan. Ga balance naka a nan wurin, ga referral link naka, za ka ƙofa ka ba wani. So zan bar mana a description wallet address ɗin da dole sai ka tura kafin mining naka yayi activating, kuma dole sai ka yi KYC. Amma insha Allahu za a samu alheri. Kada a yi ƙasa a gwiwa, a yi ƙoƙari a je a yi, kuma za mu ci gaba da kawo muku sabbin maudu'ai insha Allahu. A mana like, a mana share, a mana comment. Ni ne naku Injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan Trading Academy. Kai, alluran nan.